أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري. الحمد لله. ‘Yan uwa, muna gode ma Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ƙara sada mu a wannan tasha tamu ta Mai Ɓarota TV don ci gaba da faɗakar da ‘yan uwa akan abin da ya shafi addini na Musulunci. Mun ci karo da wani ƙadiyya da ya faru jiya a garin Sokoto. An samu wata baiwar Allah Masihiyya, ma'ana Kirista, ta zagi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Aka samu wasu jajirtattun matasa masu kishin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka kashe ta kuma suka ƙona ta. To wannan shine sakamakonta, domin man sabbar rasula musliman kana au kafiran yuqtal. Duk wanda ya zagi manzon Allah, musulmi ne ko kafiri ne, kashe shi ake. To saboda haka waɗannan matasa sun mata hukunci irin hukuncin da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka tanadar. Za mu zo mu yi bayani filla-filla akan menene hukunci, ko kuma ta yaya aka samo hukunci, ko kuma yaya hukuncin wanda ya zagi manzo Allah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duk duniya Allah bai halicci halitta kamar shi ba. Duk girman halittun Allah kakaf, kowaye yana cin albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidina. Allah ya ce da a ce ina da ɗa, Allah bai da ɗa. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa qul alhamdulillahi allazi lam yattakiz waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulki wa lam yakul lahu waliyyun min az-zulli wa kabbirhu takbira. Allah ba shi da ɗa. To da Allah na da ɗa, to Annabi Muhammad shine farkon wanda ya fara bautan Allah, da sai ya zama ɗan Allah. To Allah bai da ɗa. Alhamdulillahi, girma da isa da daraja da buwaya ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba a taɓa shi sai Allah ya rama mai. Idan ka duba kafiran farko irin su Walidu ibn al-Mughira, ya taɓa Annabi, ya zagi Annabi zagi guda, Allah sai da ya mai zagi takwas a Ƙur'ani. Shi Annabi in ka taɓa shi, Allah baya shiru. Ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya rama wa manzan Allah, ya ce mai hammazin masha'in binamimin manna'in lil kairi mu'tadin asimin utillin ba da zalika zanim. A cikin zagin Allah ya ce mai ɗan zina, ba don komai ba saboda ya taɓa Annabi Muhammadu, sai da Allah ya mai zagi takwas, zagi ɗaya ma Annabi Allah ya mai takwas. Amma abin da ya fi ɗaga mai hankali, a matsayin shi ne mai girma a zamanin jahiliya, mai alfarma a tsakanin al'umma, ga Annabi Muhammadu ƙur'aninsa ya ce shi ɗan zina ne. Wannan magana ta tayar mai da hankali, sai ya tashi ya je wajen mahaifiyarsa a sirrance. Mamata, Muhammadu na san baya ƙarya. Na ji sura ta sauka a kaina, ko ayoya sun sauka a kaina. Allah yana rama zagin da nema Muhammadu. To amma a cikin maganganunsa na ji ya ce ni ɗan zina ne, ya lamarin yake? Ki faɗa min gaskiya, mama. Nan da nan wannan baiwar Allah, maman Walid ibn al-Mughira, ta ce tsakani da Allah babanka aƙimi ne, baya haihuwa. Shi yasa idan ya fita neman abinci, kamin ya dawo ko wani makiyayi wanda yake kiwo kusa da gidanmu, sai in kira shi, sai ya zo ya sadu da ni, a nan aka samu cikinka. To wai gudun dan kan mamar tasa ta je ta gaya ma wani wannan labarin, take yanke ɗauko takobi ya kashe mamarsa saboda kar ya ji kunya. To ba a taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya bari. Ba a taɓawa. In dai aka taɓa Annabi, Allah Tabaraka wa Ta'ala baya bari. Mushrikan Makka sun ce wa manzon Allah mahaukaci.
Allah ya ce ƙarya ne, Allah ya rama wa annabi. Wa iyyakadu allazina kafaru la yazlu'unaka bi absarihim lamma sami'u zikra wa yaquluna innahu lamajnun. Sai Allah ya ce wa ma huwa illa zikrul lil alamin. Allah ya ce wallahi kar ku ƙara faɗa wa masoyina mahaukaci. Ba kowa ba ne shi illa mai tunasarwa ne ga talikai. Ba a taɓa annabi. Saboda haka in kina da niyya ko kana da niyya taɓa manzon Allah, ka kiyaye a hirɗinka. Muna kira gare ku ya ku Masihawa, ma'ana Kiristoci, har da Yahudawa har da kafirai. Wallahi taɓa annabi Muhammad zai jawo muku fushin Allah. Ku kiyaye. Addinin Musulunci bai yadda a wulaƙanta kowane annabi ba. Annabi Isa annabin Allah ne. Wa kalmatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu. Tun musulmi mu muna girmama annabi Isa domin ɗaya daga cikin annabawa ne. Muna girmama shi da dukkan mu'ujiza da Allah ya bashi, amma bawan Allah ne, annabin Allah ne. Sannan ya ku Yahudawa, muna girmama Uzairu, wanda Uzairun nan shi ma bawan Allah ne, wasu sun ce annabin Allah ne ma. Wata ruwa suka ce kuma, a wasu suka ce kuma bawan Allah ne swale, wanda Allah ke mana bayani akan su: wa qalatul yahudu Uzairu ibn Allah wa qalatul nasara Masih ibn Allah. Yahudawa sun ce Uzairu dan Allah ne, Nasara sun ce Isa dan Allah ne. To mu musulmi muna girmama dukkan annabawan Allah dukka. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Ba ma bambance kowa cikin annabawan Allah. Saboda haka muna kira gare ku ƴan uwanmu Kirista da ƴan uwanmu Yahudawa, ku kiyaye annabawan Allah. Kar ku manta ku Yahudawa. Yahudawa, kada ku manta cewa Allah ya halakar da ku saboda kisa da kuka ma annabawan Allah, kamar annabi Zakariya da annabi Yahaya. Yahudawa suka kashe shi, ku ne Yahudawa kuka kashe shi. Kuma kisan ma musamman annabi Yahaya akan mace. An kashe annabi Yahaya akan mace. Akan mace aka kashe annabi Yahaya. Sun zo za su kashe annabi Isa Yahudawa, Allah ya yi sama da shi ya tafi da shi can inda ya aje shi. Wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum wa innal ladzina ikhtalafu fihi la fi shakkin minhu ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a zan wa ma qataluhu yaqina bar rafa'ahu Allahu ilayhi wa kana Allahu azizan hakima. Suratul Nisa. Allah ya ce ya ɗauke annabi Isa ya yi sama da shi, ba su kashe shi ba. Duk da ku Nasara kuna ganin kamar an kashe annabi Isa, a'a ba, yana sama, Allah ya yi sama da shi, zai dawo kuma. Sayati masihun war rijalu rijaluhu bidinil imam al-hashimi yatadayyanu. Haka Barham Abdulzati ya faɗa. To saboda haka nan mu girmama annabi, da tu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Mu girmama annabi, mu kambama annabi, in ji Allah. Kar mu sake mu yi wasa da lamarin manzo Allah. Annabi ba abun wasa ba ne. Mu ma musulmai ya kamata mu ƙara riƙe ƙadarin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Amma idan muna saka-saka da lamarin ma'aiki, to dole waɗansu daga waje za su shigo su wulaƙanta mana annabinmu. Duk da a cikin mu ana samun irin waɗannan musulman masu saka-saka da lamarin ma'aiki, ko kuma ce masu raina ma'aiki, wanda muna da irinsa a nan garin Kaduna, wanda ya ce annabi Muhammadu mutum ne kaman kowa. Wannan ai kaga ya kusa da zagi. Muna da irin shi a garin Kaduna wanda ya ce dan an kashe jikan manzon Allah Imamu Husaini Sowat. Muna da su a nan garin Kaduna wanda ya ce annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi hukunci ba daidai ba. To duk irin wannan maganganun mu muke fara fitarwa daga cikin mu, sai waɗanda suke waje su rena mu. A garin Jalingo akwai wanda ya fito ya zagi Sayyidina Ali. To daga cikin mu ana samun irin waɗannan mutane, ta yaya su ma Kiristoci ba za su gwada zagin manzon Allah ba, iyalan gidan manzon Allah ba? To saboda haka ina nasiha a gare mu ya mu malaman musulunci, mu girmama kanmu, mu girmama addinin mu, girmama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Saboda haka annabi ba abun wasa ba ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kankat ne, annabi duniya ne. Wa ma arsalnaka illa kaffatan lin-nasi bashiran wa nazira. To saboda haka za mu yi karatu a cikin littafin As-Sarimul Maslul ala Shatimin Rasul na Ibn Taymiyyah al-Harrani, ma'ana zararren takobi a bisa wanda ya zagi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kar mu ƙara jaraba irin wannan. Kada wani musulmi ko Kirista ya ƙara jaraba zagin annabi.
Idan ba a daina kama baki daga da faɗa wa manzo Allah muna maganganu, wallahi duniyar za ta tashi. Dukkan mu muna cin albarkacin Annabi Muhammad ne. Wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfiruna. Allah ba zai taɓa azabtar da mu ba matuƙar annabi na cikin mu. Allah ba zai taɓa azabtar da mu matuƙar mana istighfari. To saboda haka mu girmama lamarin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kamar yadda kuke ganin wannan littafi gashi, Asarim al-Maslul ala Shatimin Rasul na Ashek Ibn Taymiyyah al-Harrani, ya fitar da babi guda wanda yi bayani akan hukuncin wanda ya zagi manzon Allah. To amma yaya hukuncin yake? Shin daga mutum ya zagi manzon Allah, ko al'umman gari ku ne za ku je ku same shi ku kashe shi, ko ku ana bari ne hukuma ta ɗauki hukunci a kan shi ta kashe shi? To Ibn Taymiyya ya buɗe babban babi, ya ce al-mas'alatul ula, ya ce mas'ala ta farko, hikayatul ijma'i ala qatl sabbi. Wannan hikayoyi ne na ijma'i na malaman duniya a bisa kashe mai zagi. Asabi shi ala ismi fa'il kenan, shine mai zagin. Masdarin kalman akan kira shi asabbu ko kuma asibab, yadda manzo Allah ya ce sibabul muslimi fusuqun, zagin musulmi fasikanci ne, wa qitaluhu kufrun, yaƙi da shi kuma kafirci ne. To shine Ibnu Taymiyya ya ce anna man sabban nabiyya, lalle duk wanda ya zagi manzon Allah, min muslimin au kafirin, musulmi ne ko kafiri ne, fa innahu yajibu qatluhu, yajibu qatluhu, kashe shi ya riga ya zama wajibi. Kashe wannan mutumi ya zama wajibi. Sai ce hadha mazhabun alayya ammatu ahli ilmi, wannan mazhaba ce yawancin malaman ilimi akan ta suke tafiya. Duk wanda ya zagi manzon Allah, musulmi ne ko kafiri ne, ba abin da ake jira da shi, kawai a kashe shi. Qala Ibn al-Munzir, Ibn al-Munzir ya ce ajma awama ahli ilmi, manya-manyan malaman ilimi sun haɗu ala anna hadda man sabban nabiya, lalle haddin wanda ya zagi manzan Allah alƙatal, shine kawai a kashe shi. In dai ya zagi manzan Allah, to haddin shi, ma'ana hukuncin shi shine kawai mene? Shine kawai kisa, alƙatal. Wa mimman qalahu Malikun wallaisu wa Ahmad wa Ishaq. Daga cikin waɗanda suka faɗi wannan magana akwai Imamu Malik, akwai Laisu, akwai Ahmad, akwai Ishaq. Sai ce wa huwa mazhabu Shafi'i, Imamu Shafi'i shi ma wannan mazhabarsa ce, duk wanda ya zagi annabi kawai ba a gafarta masa. In dai ka zagi annabi, hukmukal qatl, hukuncinka shine me? Kisa. Mala ya ce wa haka wa hukiya anin Nu'man, an samu hikaya daga Nu'man anna ya ce la an samu hikaya daga Nu'man, Allah ya kara, daga Abubakar al-Farisi. Wa haka wa qad haka Abubakar al-Farisi min ashabi Shafi'i, ya ce wannan yana ɗaya daga cikin abokanan Imam Shafi'i ne, yana ɗaya daga cikin abokanan Imam Shafi'i, shi Abubakar al-Farisi mutumin Iran. Yace ijma'il muslimina ala anna hadda man sabban nabiyya alqatl. Ijma'in malaman duniya gabaki ɗaya, duk wanda ya zagi manzon Allah kashe shi ake yi, ba a mai gafara, ba a ƙyale shi. Kama anna hadda man sabba gairahu aljild, amma wanda ya zage wani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zane shi ake yi. Misali kamar sahabbai, zagin sahabbai baya sa a kashe mutum ko ya kai shi ga kafircewa, ya dai aikata kabira. To idan mutum yi haka, to hukuncin da za a mai zane shi ake yi, in ji malam. Eh, amma annabi ne in ka zaga mutlakan ba abin da za a jera da kai, kashe ka za a yi. Wa hadha al-ijma' allazi hakahu hadha mahmulun ala ijma'i sadr al-awwal min as-sahabati wat tabi'in.
Amma wannan ijma'i ijma'i ne wanda aka hakaito, abin ɗauka ne a bisa ijma'in da ya gangaro na farko na daga sahabbai da kuma tabi'ai. Aw annahu arada bihi ijma'ahum ala anna sabban nabi yajibu qatluhu, ko kuma a'a, yana nufi da shi haɗuwan su malaman nan da sahabbai a bisa duk wanda ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi ya wajaba a kashe shi, amma fa iza kana musliman, idan ya kasance musulmi ne. Shi kuma wannan fahimtar nasa, musulmi ne idan ya zagi annabi za a kashe shi. Daman su kiristoci ai kullun zagin annabi suke yi, sun ce mai mahaukaci, sun ce mai la sha'ir, innahu la sha'ir, mawaki ne. Allah ya ce wa ma'allamnahu shi'ira wa ma yanbaghi la. Sun ce mai innahu la kahin, boka ne. Sun ce mai innahu la sahir, dan dabo ne. To daman su sun saba zagin annabi. Ma anta illa basharun misluna, kai ba komai ba ne sai mutum kamar mu. To sai ya ce hukuncin yana tabbata ne a bisa musulmi kawai. Wa kazalika qayyadahu alqadi Iyad, ya ce alqadi Iyad shi ma haka ya dabaibaito wannan magana. Faqala, ya ce ajma'at al-a'immatu ala qatli mutanaqqisuhu. A'immu, a shugabannin addini sun haɗa bisa kashe duk wanda ya tauye manzo Allah, min al-muslimina, daga cikin musulmai, wa wasabihi, da kuma wanda ya zagi manzo Allah. Sai ce wa kazalika haka hukiya, an kawo hikaya, an gairi wahidin, ba ɗaya ba, al-ijma, na haɗuwan malamai, ala qatlihi, a bisa kashe duk wanda ya zagi manzo Allah, wa takfirihi, da komai da shi kafiri. Duk wanda ya zagi manzo Allah kafiri ne, kuma ya fita daga cikin musulunci kowaye shi. Sai malam ya ce wa qala al-imamu Ishaq, Imam Ishaq ya faɗa bin Rawaihi, wannan ahadul a'imma al-a'lam, ɗaya daga cikin shugabanni ne masu cike da ilimi. Yace ajma al-muslimuna ala anna man sabba an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, man sabba Allah aw sabba rasulahu, duk wanda ya zagi Allah ko ya zagi manzon Allah, aw dafa shay'an mimma anzalallahu azza wa jalla, ko ya tunkuɗa masa wani abu wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar, aw qatala nabiyyan, ko ya kashe annabi, min anbiya illa, daga cikin annabawan Allah, ya ce annahu kafirun bizalika, wannan mutum kafiri ne. Wa in kana muqirran bi kulli ma anzalallahu, ko da yana furci da abin da Allah ya saukar, wannan kafiri ne. Ma'ana ko da yana ganin shi musulmi ne, kafiri ne. Yace qala da Khitabi, Khitabi ya ce la a'lamu ahadan min almuslimina iktalaba fi wujubi qatlihi, ni ban ga wani mutum a cikin musulmi da ya saɓani a bisa kashe wanda ya zagi manzon Allah ba. Kawai in an samu wani zagi manzon Allah, a kashe shi, a kashe shi. Wa qala Muhammad bin Sahun ajma al ulama, malamai sun haɗu, ala anna shatiman nabi, a bisa lalle wanda ya zagi manzon Allah, wal mutanaqqis lahu, da wanda yake tauye manzon Allah haƙƙi, kafirin, kafiri ne. To kaga ashe ina masu cewa annabi Muhammad mutum ne kaman kowa? Ina masu cewa annabi Muhammad, iyaye manzo Allah ƴan wuta ne? Ina masu ganin annabi bai kai ba? Ashe in ka tauye wa annabi haƙƙi ma ka zama kafiri. To ashe a cikin musulmai akwai kafirai da yawa kenan. A cikin musulmai akwai kafirai da yawa wanda suke tauye wa manzon Allah haƙƙinsa, wanda suke ganin annabi bai kai ba. To saboda haka ya kamata mu ba manzon Allah girman da Allah ya bashi. Wal wa'idu jaza, narko, ma'ana azaba, ta tabbata a bisa duk wanda ya zagi manzon Allah, bi azabi min Allah lahu, da azaban Allah. To amma sai mala ya ce wa hukumuhu inda al'a'imma, hukuncin wanda ya zagi annabi ba a hannunku ba ne mutanen gari. Hukunci a wurin shugabanni ake bari su hukuncin. Duk da dai abin da kuka yi, ya ku mutanen Sokoto, kun kyauta. Linaj'alaha lakum tazkiyatan wa ta'iyaha uznun wa'iya. Linaj'alaha lakum tazkiyatan wa ta'iyaha uznun wa'iya. Kun yi haka ne dan ya zama tunasarwa, kunne mai kiyayewa kuma ya kiyaye. To amma an fi so a bar shugabanni na al'umma su za su yi hukunci ga wanda ya zagi manzon Allah, a kashe shi, a kashe shi. Sannan ku kuma al'umma da musulmai da wanda ba musulmai ba, a kiyaye, kowa ya riƙe addinin sa. Lakum dinukum waliya dini. Kar ku tozarta mana addinin mu, Mu ma kan mu tozarta muku addinin ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Wannan takaitaccen nasiha kenan da ko faɗakarwa akan wanda ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, daga ɗan uwanku Muhammad al-Mujtaba Abdullahi Mai Baro ta Kaduna.